Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wa salaman ala ibadihi alladhina istafa. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah marratan thaniya. Ya kai ɗan uwa mai saurare ko kuma mai biye da ni, sunana Malam Ishaq Ibnu Muhammad Tukur, wato kuma wato ni haifaffen Kamaru ne, Bahaushe, a birnin Tibati. A haƙiƙanin gaskiya, an jima ina tattara wato ma'lumat dangane da kai wa sufaye, abokanan gaban Ahlus Sunna, raddi. Kuma ya tattaru ne diga wato su audio, su video, littattafansu, waƙe-waƙensu. Amma a bisa wato adalci da kuma wato karamta waninka da kuma haƙuri da juriya a bisa wato maganganun banza da ake yi da kushe da zage-zage da sauran, she na gurfana abina ina kallon nesa. She na ga wato wani matashi daga cikin 'yan uwa a Najeriya, shine wato Malam Muhammad Sani ne yake da suna ne ko Abul Fatahi Assani. Wannan haziƙin matashi daga wato gidan 'yan faidan Tijjaniya ya tashi a zabure, wato yana wato mai abin dariya ga wato sunna da mabiyanta da kuma da'awace-da'awace a ciki. A haƙiƙanin gaskiya, kamin in fara wannan raddi, zan dai ba da uzuri biyu. Uzurin na ɗaya shine wato ni aikina karatu ne da karantarwa, ban da lokaci. Shi yasa sau tari kuma da jimawa nake wato yunƙurin fara ayyukan raddin nan, amma kuwa sai in ga wato maslahan al'umma, mutane 'yan tsirarru da suke biye da ni, muna amfana, muna ƙara ma juna wato ilimi da sanayyan nan ya fi min in shiga wannan aiki. Amma da abu ya kai maƙura, ba nake ga ba aibi a bisa wato saka al'amarin a miƙa ma Ubangiji zaɓi da wato ta hanyar me? Ta hanyar yawaita nafilfilin istikhara, shi ya kawo ni ga wannan kafa. Wannan shine uzurina na farko, rashin lokaci. Don ba ko da yaushe ba ne zan zauna in biye ma ka yi surutai, in yi surutai, mu ƙare a haka. Kai ka ce kai Basufe ne, ka san aikin sufanci lokaci jari ce, lokaci jari ne kadi, afwan. Ban da lokaci. Lokacin bawan Allah ƙwararre ne. Sabili da haka lokacinka ibadanka, lokacinka karatunka. Amma kuwa insha Allahu, Malam Abul Fatahi, wato na lasa duk munaƙashan da ka kawo ka yi ma wato salafiyya raddi a kai, ni kuma sai na bibiya na mayar ma da martani insha Allah. Insha Allah wannan kam za mu yi haka. To jama'a, wannan shine a taƙaice. To wato uzurina na biyu kuma, diga gani babu tambaya, ku kuna kallon wato Hausan nawa da gwari gare shi. Wannan ba aibina ba ne, ƙaddara ce. Ni Bahaushe ne 100%, amma kuwa cikin ikon Ubangiji Allah ya sa wato na girma a hannun renon Fulani kawunaina. Shi yasa wato Hausan da ba don wato ƙwazo da ƙoƙari ma, da kaɗan ɗin ma ban yi ba. Wannan shine. Amma dai a bisa wato girmamawa, girmama yaren gida, zan yi ƙoƙari wato In isar da wannan munakasha ta ilimi zuwa ga shi wato Abul Fatahi As-Sani ɗin, da kuma duk wanda yake wato gaba kuma da wato gadara cewa wato Basalafe bai isa ya tinkare wato ɗan faida ba. Kuma na kawo munakashan ɗin wato a bisa nukɗoɗi guda biyar. Mas'ala ta farko shine mas'alatu tawassul, wato mas'alar tawassuli da waliyai. Mas'ala ta biyu kuma shine wato ziyaratul qubur a cikin shari'ar Musulunci, amma a taƙaice, don wannan wato kaman na miƙa masa hannu, musafaha muke, ba a fara zance ba ma tukuna, insha Allah. An ji jawabi daga shi Sheikhul Islam Abul Fatahi, sannan mu san yaushe za mu kama aiki, insha Allah. Nukɗa ta uku wato ita ce al-ihtifalu bil maulid. Nukɗa ta huɗu shine al-i'anatu ala intisharil mawdu'ati min al-ahadith. Sannan nukɗa ta biyar, al-ihtijaju bil ahadi, ay al-ihtijaju bil ahadi min al ahadith. Wannan shine. Kuma na raba wato wannan maganan ɗin zuwa kaso kamar haka. Akwai muƙaddima da khutbatul haja, amma da yake wato abu ana so a sawwaƙe ya isa ga kowa, zan cire wa'incan, she nasiha, she fara da zantuttukan munakashan, insha Allah. Nasiha ta ta farko shine zan ce wa duk wato ire-iren su Malam Sani, duk da yake wato bisa raunin halittan bil'adam, zan iya cewa mutane masu da'awa irin su Malam Sani da wuya wato su shiryu. Don me? Da ba don cewa wato Ubangiji wato shiryar da su na gagaransa ne, ba haka ba. She dai wato komai na da alamunsa. Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki yake faɗa a Suratul Baqara, ya ce, "Falamma zaghu azaghallahu qulubahum." Falamma zaghu, a yayin da suka wato bi kaucewa, suka kauce ma hanya da gangan, Allah kuma wato she taimaka musu, ku je ku ɓatan ɗin. Wannan shine. So tari kana ji wato a rediyon Faida irin su Malam Sani da su Shehul Hadi suna ta faɗa, "Allah ya nuna mana gaskiya mu bi ta." An riga an yi nunin, kun bi ne? Hasali ma faɗa kuke da wannan gaskiyan. A rufe ku je ku tono, a rufe ku je ku tono, a ɗinke ku je ku tsaga. Me kuke nema, 'yan uwa? Me kuke nema? Wannan shine nasiha ta dai a taƙaice zuwa ga duk wanda yake da halin karɓan nasiha shine. Amma ku, kamar da na ji kwana 3, bai fi kwana 3 ba, kana cewa wai wannan raddi ne soft, wancan kuma raddi ne hard. Duk wannan magananka bai gano mu ba. Ko da za ka taka ƙafanka a ƙasa ka kai sama girma, an dai muddin kace da gaskiya za ka yi faɗa, Malam Sani, ba za ka haye ba, insha Allah. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Kamar da na yi faɗi, nasiha ta farko shine wato malamai na faɗin cewa, "Man tawada'a lillahi rafa'ahullah." Duk wanda ya yi tawalu'u ga Ubangiji, ya ƙanƙan da kai, Ubangiji kuma cikin ikonsa da rahamansa, sai ya ba shi wato ɗaukaka, mutane bayin Allah na ƙwarai su so shi, wato su karrama shi. Nasiha ta biyu, wannan ma daga hikiman wato ko kuma annurin ayoyin Ubangiji ne. Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗi, "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Ku bayina 'yan Adam, ba a ba ku Daga cikin wato hasken ilimin nan ba face abu kaɗan. Malam Sani, a ji tsoron Allah. Kai dai ka yi munaƙasha da mutum 40, dukansu wawaye ne, 'yan banza, ba ilimi, kai ka sani, su dukansu daƙiƙai, ka ji tsoron Allah. Sharhin littattafai nawa ka karantar a masallacinku ko kuma a zawiyanku, da yake ku 'yan zawiya ne? Ka karantar da Juruma? Ka karantar da ko Ruhul Adab naku wanda bai fi abu tsiro haka ba? Mutane su zauna duk rayuwansu sharhin littattafai suke da ingiza bayin Allah zuwa ga alhairai, amma duk ka taka haka a lokaci guda, kowa bai san Larabci ba sai kai. Sannu Sibawaihi. Wannan shine. Daga cikin hasken ilimin nan babu abin da ku kuka mari rabo daga ciki face kaɗan, 'yan uwa. Kuma wato zance na ukun, malamai na faɗi cewa al-ilmu katturabi, alimta shay'a wa jahilta ashiya. Shi wannan ilimin da kuke kallo, wato tamkar turɓaya yake. Kai bil adam, ko kuma mai neman ilimi, ko kuma mai intisabi zuwa ga ilimi, ko kuwa in ce mai da'awar ilimi, abu kaɗan ka sani daga ciki, wa jahilta ashiya, ai ma'ana wa jahilta kathira, kuma ka jahilci mafi yawa daga cikin wannan. Kai ka ce Larabci ka karanta a jami'a, amma kowane fanni kai mai gida ne, ka tsere wato masu gidan abin, arbabu sha'an. Ina adalci a cikin wannan da'awa, ya kai bawan Allah? Ina adalci a ciki? Kuma malamai daga ciki suna faɗi cewa kullama izdada shakhsun ilma izdada tawadu'a. A kowane lokaci a yayin da wato bawan Allah ya riski abu daga cikin ilimi, ya ƙaru da abu, wato yana da kyau ilimin ɗin don ya yi nuni zuwa ga me? Ga ƙarin hankalinsa, don ilimi annuri gare shi, sai ka tarar kuma ya daɗa masa tawalu, ƙanƙan da kai. Ina kake bisa wannan, Malam Abul Fatahi? A ji tsoron Allah ba. Wannan shi ne nasiha na gabatar. To, ga matsalolin munaƙashan, ka saurare ni. Na ce wato matsala ta farko shine matsalar wato tawassuli. So da yawa 'yan faidan Tijjaniya wato kuna da'awar cewa Wahabiyawa ne, kamar da kuke faɗi a da, Wahabiya ne, yanzu kuma Taimiya ne, maƙiyan Manzon Allah, suna inkarin tawassuli. Ba tawassulin ma muke inkari ba, duk da dai matsala ce wanda muke ja in ja da jimawa a kai. Me muke hange bayan wannan? Duk sa'ilin da ka ji Basufe yana tada jijiyan wuya, ana ƙin Manzon Allah, ana ƙin darajansa, janabinsa an taka da sauran, an yage alfarma, duk wannan kukan ɓoye ne bayan matsalan tawassuli don ku halattar da tawassuli zuwa ga me? Zuwa ga waliyanku na banza, na ƙarya. Kuma zan lazimta ma, zan kama ka da igiyan da ka kawo kasuwa. Kai kake faɗa wai kana alfahari, nahnu abna'uz zaman. Haka zalika mu ma nahnu abna'uz zaman, Malam Abul Fatahi. Walhamdulillah, az-zamanu yushhidu lana. Shi zamanin ne yake mana wato shaida. Kukan yi da'awar cewa mun ƙi tawassuli gaba da gaba, amma wato kukan ɓoye bayan matsalar tawassulin ne don ku halattar da wato Yi ma waliyanku tawassuli. Ya Allah, don darajan Baye Inyas, don darajan Shehu Ahmadu Tijjani gare ka. Kamar da na yi faɗi, wa'innan matsalolin baka nake, kai za ka tauna ka haɗiya bi ru'usil aqlam. Sai na ji jawabi daga gare ka, zan san ya zan caccaka ta, insha Allah. Matsala ta biyu, ziyaratul qubur, wato ziyartan kaburbura. Abu ne shahararre gare ku, wannan ma kuna ta zagin mu da shi, ba gaira ba dalili, ku ce Wahabiyawa sun yi kaza, sun yi kaza, sun ƙi a ziyarci kabarin Manzon Allah. Ya kai bawan Allah Malam Sani, tambaya nake gare ka. Kai tsakaninka da Allah, a shekara kana iya tara abin nan naira 300,000 kai kaɗai? Ko kuma mu ce kai kana iyawa, kowa ne daga cikin ahalinka wanda Allah ya hore ma wannan ƙarfi? Kuma Manzon Allah nan, wato soyayyan shi haƙƙi ne ga kowa, mutunta shi haƙƙi ne ga kowane musulmi. Da a ce an bar ƙofan a warge a buɗe, kowane musulmi ya zo ya ziyarci kabarin, ya yi duk abin da ya ga dama, ya gama tsallensa, da kai da ni mun isa mu taka can ne? Yaushe su biliyoniyan nan za su mayar da abin kafa ce, ko kuwa in ce ƙungiya na masu kuɗi, masu gadara, masu alfahari, 'yan gidan mun kai? A yi mana wurgi can, mu zauna muna hangen abin. Wataƙila ma ko a bidiyo a ce an baka biya ba, ba za ka kalla ba. Kai ne wato sarkin masu labarin 'yan ƙwallo, ka san wannan pay per view. A mayar da wato ko kallon abin inda ake wato ɗaukan hoton kabarin Manzon Allah mai girma, a ce sai an biya pay per view, ya za ka yi? Kuma ɓoyewa kuke, kamar da na yi faɗi, bayan matsalar ziyaran Wahabiya na ƙin a yi kaza, su yi da'awar cewa wato abin na da asali a shari'a, kuma ɓoyewa kuke bayan wannan. Wallahi azim, ku je kuna halatta ziyarce-ziyarce zuwa ga wato kaburburan shehunnanku, shehunnai kuma na ƙarya, waliyan shaitan. An ka yi inkari, mu zuba mu gani. Ƙarya nake? Kowace nahiya kun zama kaman Allah Ubangiji da Manzon Allah, afwan, da ya faɗi, satattabi'anna sanana man kana qablakum shibran bi shibrin, shibran bi shibrin. Mutanen Kiristoci a cikin wato fili confined suke zuwa ziyarce-ziyarcensu. Yanzu ya zamana ku kam kowane man habba wa dabba, da zaran mushe ya rasu dai, to shikenan, an kawo masa ziyara a kabari, a gyara abu, a mai da shi ƙubba, a bar masallaci, a bar wajeje masakina tayyiba, a zo ana wato roƙon addu'a zuwa ga, afwan, ga kabarin wani. Ka zauna wai ka ce Ibnu Taymiyya yi kaza, Ibnu Taymiyya. An ba Ibnu Taymiyya ba, ina za ka ga hasken karatu, malam? Littattafan ku ba ɓoyewa kuke ba? Ku fitar da su a sarari mana, ku karantar da mutane. Ku fitar da su a sarari, a jami'ai za ka tawar muna karantar da littattafan Ibnu Taymiyya. Ko da kan Ka'aba, da a ce ya halatta a zo a haɗa daura na karatu, za mu haɗa duk musulmin duniya mu isar musu da saƙo. Ku ku yi mana da su Jawahirul Ma'aninku. Ka bi ka matsa wa mutane, Ibnu Taymiyya ya yi kaza, za ka kama mu da hujja daga cikin littattafanmu. Ka ji tsoron Allah mana.
Da a ce babu annuri a ciki, ba fa'idantar da ku littattafan suke ba, shi yasa kuka noƙe kuna ta bibiya, kuna karanta shi ba a ɓoye. Wace munakasha Basufe ya iya banda da'awar karamomi? Wannan shine. Abu na uku, al-ihtifalu bil maulid. Wannan sanannen abu ne, ba shi an shiga wato zurfin bayani ba. Ku yi da'awa ba su son Manzon Allah, sun ƙi a yi maulidi, kuma a ƙarshen shin da kuka kai sama da ƙarerayi, ƙarerayin wato ƙago hadisan ƙarya don ku ci mutuncin bayin Allah, she ya zamana wato a shekara kuna yin maulidin wato bayin Allah, su shehunnanku ko in ce waliyanku na ƙaryan ɗin, kuna yin mawalidansu sama da na Manzon Allah. Yau kowane man habba wa dabba, a'a, shehu wane, yau za mu je maulidinsa. Kuka zama wato ku ba ku da aiki she ci da waƙe-waƙe, za mu je wajen maulidin wane. Ba da'awa da ƙarya kuke cewa za ku halatta, akwai duk bayanin da kuke ƙoƙari ku fitar a sarari don ku nuna ingancin maulidin Manzon Allah ba ne? Shin ana ƙiyasi a ibada ne, jama'a? Ana ƙiyasi a ibada? Ina faɗa zahiri. Kun ɓuya ne bayan wannan don ku halatta masu Baye Inyas da sauransu, su Shehu Atiku Kano, ku halattar da zuwa maulidinsa. Yanzu a kowane nahiya kaburbura, an bar masallatai, an koma ana ta ɗiban falalan shaiɗanu wai, wai, wai a cikin kaburbura, wayanda kuke da'awan waliyan Allah. Allah bai faɗi cewa kai waliyinsa ba, ka zo ka zauna ka toshe wa mutane kunna loudspeaker ko a ina, bala, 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 ka ce waliyin Allah. Shin mutum ya isa mai hankali ga mai hankali agola ya zo ya bi wato ɗan mai gida alfarma? Mai hankali na yadda wannan? Ai duk wanda ya yadda haka, wannan shine zalunci. Haba jama'a. Matsala ta farko shine wato nace al-ihtijaju, nace al-i'anatu ala intishari al-mawdu'ati min al-ahadith. Wannan sanannen abu ne gare ku. Ko da yaushe ku ne wato as-sabiquna al-awwalina wajen tabbatar da ruɓaɓɓun hadisai ku jingina ma sahabban Manzon Allah ko kuma shi Manzon Allah. Kaman me? Kaman wato asas na wannan haƙiƙatul Muhammadiyya da kuka kafa. Kuka kafa dauran shaiɗanu duk duniya, ta kowace nahiya ana haƙiƙatul Muhammadiyya, haƙiƙatul Muhammadiyya. Kuka fitar da istilahat batila wanda wato la yurwil ghalil wala yushfil alil wala mahalla laha min al-i'rab. In yattabi'una illa dhann wa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Allah ya kiyaye. Ko a ina ake wato kaji mutane ana ƙoƙarin wato a watsa hadisan ƙarya wa'inda wato da hannun bil'adam yake ƙera shi don ya kai sauran wutan, shi ma ya halaka kanshi. Sai ku tarar wato ku ne gaba-gaba sabiquna awwalina, kamar da na faɗa ɗazu. Kaman ga misali, hadisin Jabir, awwalu ma khalaqa Allahu nura nabiyyika ya Jabir. Ina rawaitan shi da ma'ana ne kawai, don kaman da na yi faɗi, wato wannan bi ru'usil aqlam nake, ban shiga wato zurfin bayani ba. Wannan don ka ɗauka ne, an ka baje kolinka a can, zan zo in casa kai insha Allah. Kuma da dama sai ka ji Hakke wato ya zama abu ne wanda yake gudu cikin blood system ku. Bahaushe she ya ƙirƙiri magana ya ce Manzon Allah a wani yaƙin waye-waye shi ya fara yin magana da harshen Hausa, ya ce Sayyidina Ali, ya kai Ali, ka ƙure shi da kaza, ka ƙure shi, she tsafi, she maganganun ƙarairayi. Haka zalika Bafulatani kuma an ya zo wani shehi ya tawar da Mborori Fulanin jeji wa'inda diga cikinsu, masha Allahu, wanda yake sallah shine waliyi diga tsakaninsu, ba azumi ba zakka. A je a same su can cikin karkara, a ce musu wato, a'a, shi Bayen nan, Baye Inyasi, wato Bafulatani ne, wato kuma wato aka gauraya da Wolof, an yi kaza, falalan shi, jikan Manzon Allah da waye da waye, har da da'awar cewa wai Manzon Allah da bakinsa ya ce akwai wa'insu mutanen da za su fito a ƙarshen zamani, su ba Larabawa ba ne. Jama'a ku ji fa, su ba Larabawa ba ne, amma wato ƙarfin imaninsu da son Manzon Allah har ma wato suka tsere Balarabe. Wato ana ishara zuwa ga tabbatar da wato karamcin Bafulatani. Jama'a, a ji tsoron Allah mana, a ji tsoron Allah mana. Da haka ake samun girman ne? Da haka za ku san nitsuwa ne? Da kanku kuke ja ma kanku bala'i, jama'a. Wannan shine wato muƙaddimar munaƙashan kenan. Kamar da na faɗa ma, ban shirya ba. Bi ru'usil aqlam na rubuta wato wa'innan, ina jiran jawabinka kamin mu fara aiki, insha Allah. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.